Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya ce a shirye gwamnatin tarayya take wajen binciko waɗanda suka jefa bom bisa kuskure a ƙauyen Tudun Biri na ƙaramar hukumar Igabin jihar Kaduna. Kashim Shettima ya kuma tabbatar da cewa za a hukunta duk mutumin da aka samu da hannu a harin. Ya kuma sha alwashin cewa gwamnatin tarayya za ta tallafa waɗanda suka jikkata a harin. Mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana haka ne a sa'ilin da ya ziyarci waɗanda suka jikkatan a cikin wannan harin waɗanda ke kwance a asibitin koyarwa na Barau Dikko da ke birnin Kaduna. Ya ƙara da cewa a shirye gwamnatin tarayya take wajen kawar da ayyukan ta'addanci da fashin daji a yankin, wato a shiyar arewaci da sauran sassa na ƙasar nan. To dangane da wannan batu, shalkwatar tsaro ta ƙasa ta ba da tabbacin cewa mutuwar mutane 81 sakamakon harin kuskure da wani jirgin sojan Najeriya ya kai akan fararen hula a Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi da ke jihar Kaduna a shiyar arewacin Najeriya. Manjo Janar Edward Buba, daraktan yaɗa labarai na shalkwatar tsaron, shine ya bayyana hakan, inda ya ce mutum 70 ne suka jikkata sakamakon wannan hari. A baya dai hukumar bada agajin gaggawa ta ba da rahoton cewa sama da mutane 85 ne suka mutu sakamakon harin da aka kai, a yayin da wasu ƙungiyoyi ke cewa adadin mutanen da suka mutu ya zarta haka. Wato shalkwatar tsaron ta kuma ce daga yanzu za ta tabbatar da inda za ta kai hari 100 kafin jefa, wato inda za ta kai hari gabanin jefa bom. Za mu ci gaba da aiwatar da ayyukanmu bisa ka'idojin aiki wanda hakan muke yi. Game da abin da ya faru a Kaduna, sojoji sun ɗauki darasi kuma za su ci gaba da aiki da shi. Za mu tabbatar ba a sake ganin irin haka ba a nan gaba. Janar Buba ya kuma mayar da martani game da zarge-zargen da wata ƙungiyar arewaci, wato ƙungiyar arewacin ƙasar nan ke yi na cewa an kai harin ne domin rage yawan al'ummar arewa, inda ya ce rundunar sojin Najeriya ta ƙunshi ma'aikata daga kowace kabila a Najeriya. Kuma ƙungiyar ta ce harin ya faru ne a bisa kuskure. To a nan ma fitaccen malamin addinin musulunci nan Sheikh Ahmad Abubakar Gumi ya yi zargin cewa da gangan jirgin sojin ya kai harin bam akan masu taron maulidi a ƙauyen Tudun Biri da ke jihar ta Kaduna. Sheikh Ahmad Gumi ya ce idan har harin bam na farko da jirgin sojan ya kai wa masu maulidin kuskure ne, to me yasa bayan minti 30 suka jefa bam na biyu akan masu aikin ceton waɗanda aka jefa bam na farko? Ya bayyana cewa mutanen sun ce bayan an kai wannan hari an kashe mutane, sun je suna ƙoƙarin kwashe waɗanda suka rasu, sai bam na biyu ya sauka. Idan da bam ɗin farko kuskure ne, bam na biyu kuma fa? Muna kuma fatan waɗanda suka rasu sun yi shahada, amma kada wani ya faɗa min cewa wai kuskure ne, a'a, da gangan ne. Don haka duk wanda ya jefa wannan bam ya kamata a fito da shi. Sheikh Ahmad Gumi ya bayyana haka ne a majalisar karatunsa a masallacin Sultan Bello da ke Kaduna. Malamin ya ce ko a lokacin yaƙi ba daidai ba ne a kai wa mata ko ƙananan yara ko tsofaffi hari, amma duk da haka sojoji suka kai musu hari bisa zargin iyalan 'yan ta'adda ne. Ya ce abin da ya faru a Tudun Biri, Allah ne ya fallasa irin barnar da sojoji suke aikatawa a cikin dazuzzuka a yaƙin da suke yi da 'yan ta'adda. A nan kuma gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ce sun fara tattaunawa da gwamnatin tarayya akan yadda za a biya diyya ga mutanen da harin jirgin soji a taron maulidin ƙauyen Tudun Biri ya shafa. Uba Sani ya yi alkawari a ranar Alhamis na tabbatar da ganin cewa an biya su diyya tare da tallafa waɗanda abin ya shafa. Gwamnan ya bayyana haka ne a sa'ilin da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ziyarci waɗanda harin bam ɗin ya shafa da suke kwance a asibitin Kora na Barau Dikko, inda ya jajanta musu. Shettima ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sha alwashin hukunta duk masu hannu a harin bam ɗin da jirgin sama ya kai, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane kimanin 100. Mataimakin shugaban ƙasar ya ce nan ba da jimawa ba Tinubu zai karɓi sakamakon binciken kwamitin da ya kafa domin gano musabbabin harin jirgin sojin a Tudun Biri. Daga nan ya miƙa gwamnatin jihar gudunmawar naira miliyan 20 daga aljihun shugaban ƙasa ga waɗanda harin maulidin na Tudun Biri ya shafa, sa'annan shi ma ya ba da naira miliyan 10.
Daga Kaduna sai Kano, inda lauyan 'yan kasuwar Kano masu shaguna a filin Idi na Kofar Mata, Nuruddin Ayagi, ya ce umarnin biyan diyyar naira miliyan 30 da kotu ta baiwa gwamnatin jihar yana nufin rufe asusun gwamnatin da ke bankuna. Ayagi ya ce saboda haka gwamnatin ba za ta iya yin amfani da kuɗaɗen da take da su ko kuma waɗanda a nan gaba za su shiga cikin asusun ajiyarta ba da ke Babban Bankin Najeriya da sauran bankuna 20. Jaridar Aminiya ta ruwaito cewa babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano ta umarci gwamnatin jihar da 'yan kasuwar filin Idi na Kofar Mata, wato ta biya 'yan kasuwar Idi na Kofar Mata naira biliyan 30 a matsayin diyyar da rusau, wato a bisa diyyar rusau ɗin da ta yi musu. Mai shari'a IE Ekwo ya ba da umarnin da ke tilasta gwamnati ta biya diyyar ne bayan da farko mai shari'a Simon Ademola ya ba da umarnin hakan bayan sauraron waɗanda aka rushe wa shagunan a filin Idi. Mai shari'a Eko ya kuma buƙaci gwamnatin jiha da ta bayyana a gabanta a ranar 18 ga watan Janairu na shekarar da muke ciki ta 2000 wato watan Janairun shekarar mai kamawa ta 2024 ta kare kanta ko kuma ko akwai dalilin da zai hana biyan kuɗin daga asusun ajiyarta na banki. Ayagi ya ce umarnin kotun ya fara aiki daga ranar da aka bayar da umarnin ga CBN da kuma duk bankin ko cibiyar kuɗi da abin ya shafa. Za mu rufe asusun gwamnatin Kano da ke hannunsu. To har yanzu muna Kanan, inda gwamnan jihar ta Kano Abba Kabir Yusuf ya naɗa darakta janar mai kula da tallace-tallace akan titina a cikin sabbin jami'an gwamnatinsa. Sirajo Imam Dala shine sabon darakta janar mai kula da tallace-tallace akan titina da sana'o'in cikin gida, kuma sabbin naɗe-naɗen sun fara aiki ne a nan take. Sabbin mukaman sun haɗa da ɗaga darajar sakataren yaɗa labaran gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa zuwa darakta janar na yaɗa labarai. Daraktan yaɗa labaran gidan gwamnatin jihar Aliyu Yusuf ya sanar da hakan a ranar Alhamis cewa gwamnan ya naɗa sabbin shugabanni bakwai da kuma masu bashi shawara na musamman guda 13. Ya bayyana cewa daga yanzu Honorable Rabiu Sale Gwarzo shine kwamishina na ɗaya a hukumar SUBEB. Injiniya Sarki Ahmed shine darakta janar na shirin samar da hanyoyi a yankunan karkara. Nan kuma 'yan bindiga sun yi awon gaba da ɗalibai 10 na jami'ar tarayya da ke Lafiya a jihar Nasarawa daga ɗakunan kwanansu. Shaidun gani da ido sun ce 'yan bindigar sun yi ta harbi babu ƙaƙƙautawa, suka kuma yi awon gaba da ɗaliban zuwa cikin daji daga ɗakunan kwanansu. Wani ganau ya ce 'yan bindigar sun kai wani hari da misalin ƙarfe 2:30 na dare a ɗakunan kwanan ɗaliban na Conference Hotel a hanyar Makurdi, suka sace wasu ɗalibai biyar. Daga baya suka ɓullo a yankin gandu da ke kallon jami'ar suna harbi, suka tisa ƙeyar ɗalibai biyar, suka jikkata wasu da dama. An ruwaito cewa 'yan bindigar sun shafe kusan awa 3 suna cin karensu babu babbaka ba tare da barazana daga jami'an tsaro ba. Jami'in hulɗa da jama'a na jami'ar tarayya ta Lafiya, Abubakar Ibrahim, ya ce yanzu ba za a iya cewa ga hakikanin adadin ɗaliban ba saboda ba a cikin jami'ar ɗakunan kwanansu suke ba. Sai dai rundunar 'yan sanda ta jihar Nasarawa ta musanta afkuwar lamarin. Wani sabon rahoto da cibiyar Majalisar Ɗinkin Duniya uku da haɗin gwiwar wato cibiyar Majalisar Ɗinkin Duniya uku da haɗin gwiwar ƙungiyar Raya Ƙasashen Afirka suka fitar ya nuna cewa kusan 'yan Afirka miliyan 282, kusan kaso 20 cikin 100 na al'ummar nahiyar ne ke fama da matsalar ƙarancin abinci. Rahoton haɗin gwiwar ya kuma nuna cewa yawan mutanen da ke fama da ƙarancin abinci sun ƙaru da mutum miliyan 57 tun bayan ɓarkewar cutar corona, lamarin da ya haifar da taɓarɓarewar matsalar abinci a nahiyar. A cewar rahoton, mafi yawan al'ummar Afirka kusan kaso 78 ko fiye, wato kaso 78 cikin 100 ko ma fiye da mutum biliyan guda ba sa samun lafiyayyen abinci idan aka kwatanta da kaso 42 da ke samun hakan a faɗin duniya, kuma adadin na ci gaba da ƙaruwa.
Rahoton ya kuma alakanta rashin samun lafiyayyen abinci akan matsalar ƙarancin abincin da ake fuskanta a 'yan shekarun baya-bayan nan, musamman ma a yammaci da gabashin nahiyar Afirka, wanda ya sa ba ma talakawa kaɗai ba har ma da masu dama-daman ba sa iya samun lafiyayyen abincin. Hukumomin sun kuma ce kusan kaso 30 cikin 100 na ƙananan yara 'yan ƙasa da shekaru 5 ne a nahiyar suka takure saboda rashin samun ingantaccen abinci. Rundunar sojin ruwan Najeriya ta kama wani jirgin ruwa makare da gangar mai 3,665 da take zargi na sata ne a yankin Igbokoda na jihar Ondo. A cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar, ta ce ta kama ma'aikatan jirgin su 17 da take zargi da satar man daga rijiyar mai ta Ebesan a ƙaramar hukumar Ilaje da ke jihar. Daraktan yaɗa labaran rundunar, Commodore Ayo Vaughan, ya ce an kama jirgin ne a ranar Alhamis. Ya kara da cewa rundunar ta samu bayanan sirri akan ayyukan mutanen da take zargi da sace man, inda nan take ta tura jami'anta waɗanda suka yi nasarar kame mutanen. Sanarwar ta ce sojoji sun gano cewa an daɗe ana amfani da jirgin wajen satar man daga kowane ɓangare na rijiyar. Jirgin na da girman da zai iya ɗaukar nauyin metric ton 15,000, kuma a lokacin da aka kama shi yana ɗauke ne da man da nauyinsa ya kai metric ton 500. Satar mai a kudancin Najeriya dai wata matsala ce da ta daɗe tana ciwa ƙasar nan tuwo a ƙwarya, inda ɓata gari ke sace ɗimbin mai ta hanyar fasa bututun man ko amfani da rijiyoyin mai ba bisa ƙa'ida ba, lamarin da ke ƙara haifar da koma baya akan tattalin arzikin Najeriya. To har yanzu muna jihar ta Ondo, inda wata babbar kotun jihar Ondo da ke zamanta a birnin Akure ta umarci majalisar dokokin jihar da ta kafa kwamitin da zai bincike halin da lafiyar gwamna Rotimi Akeredolu ke ciki. Rahotanni sun bayyana cewa bayan dawowarsa daga hutun jinya a ƙasar Jamus watanni 6 da suka gabata, gwamnan ya tare a birnin Badin, wato a Badin, babban birnin jihar Oyo, domin ci gaba da kula da lafiyarsa. Wannan ne ya zaburar da al'ummar jihar ke neman a gudanar da bincike akan lafiyar tasa. To nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda babban bankin Najeriya CBN ya gargaɗi, wato ya yi gargaɗi game da ɓoye takardun naira da ya ce wasu 'yan Najeriya na yi, lamarin da kuma ya janyo ƙarancin kuɗi a hannun jama'a da ke fama da shi a baya-bayan nan. A zantawarsa da kafar yada labarai ta BBC, darakta mai kula da rassan bankin Najeriya, wato rassan babban bankin Najeriya, Shehu Alhaji Goringo, ya kawar da duk wata fargaba, inda ya dage akan cewa babu wani ƙarancin takardun naira a ƙasar nan, don haka mutane su daina shiga rububin cire kuɗi a bankunan kasuwanci. Ya ƙara da cewa a bisa umarnin da kotu ta bayar, za a ci gaba da amfani da tsaffin takardun naira 200 da 500 da 1,000 tare da wato tsaffin takardun naira 200 da 500 da 1,000 tare da sababbi har illa masha Allahu. Ya ce a halin yanzu babu batun wa'adin daina amfani da tsaffin takardun kuɗin a Najeriya, kuma akwai wadatattun su. Haka kuma daraktan na CBN ya shawarci 'yan Najeriya da su rungumi ƙarin hanyoyin musayar kuɗaɗe kamar na latironi da dijital, ciki har da tsarin aika kuɗi ta wayar salula. To nan kuma ƙungiyar masu fitan kaya ta Najeriya, ko Freight Forwarders Practitioners of Nigeria a turance, ta yi barazanar dakatar da al'amura a Najeriya matuƙar gwamnati bata buɗe kan iyakokin arewacin ƙasar nan ba. Ƙungiyar, wacce ta bayyana hakan a yayin taron manema labarai a Kano, Ta bakin shugabanninta na ƙasa, ta ce kamata ya yi gwamnatin Shugaba Tinubu ta buɗe musu kan iyakar Najeriya da Jamhuriyar Benin da ke garin Lolo a jihar Kebbi idan har ba za a buɗe na Jamhuriyar Nijar ba. Sun kuma bayyana bacin ransu akan yadda gwamnonin arewacin Najeriya suka kasa cewa komai akan wannan lamari, duk wadda ɗimbin gudunmawar da mambobin ƙungiyar suka ba su a yayin yaƙin neman zaɓe.
Zamantakewar mu. Akwai abubuwa da dama wanda ɗan ƙasa yake amfani da su a matsayin ɗan ƙasa yana da dama. To a arewa mun waye gari ba mu da boda ko guda ɗaya. Dalilin rufe Nijar, kamar yadda shi president ya faɗa, matsala ce ta ECOWAS da kuma batun ƙasa da ƙasa. To amma shi ɗan kasuwa ba wannan ne a gabansa ba. Ɗan kasuwa duk inda zai kasuwanci, a bashi ya je ya siyo kaya, matsawar zai yi abin da ya kamata, ya cika takardun da suka kamata, ya kawo kayansa ya saida. Wannan shine rayuwarsa. To kira da muke da gwamnati shine tsakanin Benin Republic da Najeriya muna da boda. In har an ce an rufe bodar Nijar ne dalilin ECOWAS saboda wasu abubuwa na siyasa, to muna roƙon gwamnati ta buɗe mana boda ta Lolo a Kebbi State.
Yi noma, a bar mu mu yi kasuwanci, a bar mu mu yi addininmu yadda ya kamace mu, ta yadda muka tarar muka gada ga uwaye da kakanni. Ɗan arewa babu abin da yake kuri da shi ko ke tunƙaho irin noma, kiwo, kasuwanci, sai neman ilimi. Wayannan abubuwa duk sun fara kau a tsakankanin al'ummar mu ta arewacin Najeriya. Ba ƙaramin ƙalubale ba ne yake a gabanmu. Muna kira kamar yadda shugabanmu ya faɗa, mataimakin shugabanmu ya faɗa, gwamnatin Najeriya, mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana ji abinda muke kuka a kai. Zaman mu 'yan kasuwa na arewa, a buɗe iyakan nan ta Jamhuriyar Benin da Najeriya a jihar Kebbi. Dukiyar jama'a na can, a sahale musu su bi ƙa'idar da gwamnati ta gindaya kayan nan su shigo ga hannun jama'a ba tare da ɓata lokaci ba. Muna roƙo ga Senate President da shugaban tsaro na ƙasa NSA Nuhu Ribadu. A wakilanmu mun yi mitin da su Abuja, mun gaya musu duk ofis ɗin da ya kamata mu je, mun je mun gaya musu. Muna ganin abin yana tafiya hawainiya, shi yasa muka kira jama'a mu nuna musu cewa ga halin da muke ciki, kuma ga abin da an manufa, ga abin da muke so mu yi.
To daga fannin labaran ƙetare kuma, 'yan sanda a Saliyo sun gayyaci tsohon shugaban ƙasar Ernest Koroma domin amsa tambayoyi akan yunkurin juyin mulkin da bai yi nasara ba a ranar 26 ga watan Nuwambar da ya gabata. A cikin wata sanarwar da ministan yaɗa labaran ƙasar Chernor Bah ya fitar a ranar Alhamis, ya ce 'yan sanda sun buƙaci Mr. Koroma ya hallara a sashen binciken manyan laifuffuka na shalkwatar 'yan sandan ƙasar da ke birnin Freetown cikin sa'o'i 24. Mr. Ba ya ce 'yan sanda sun gayyaci tsohon shugaban ne domin ya taimake su akan binciken da suke gudanarwa akan yunkurin juyin mulkin da bai yi nasara ba. Kusan makonni 2 da suka gabata ne wasu mahara suka kai hari kan barikokin sojin da ke kusa da fadar shugaban kasa da kuma wasu gidajen yari guda biyu da ofishin 'yan sanda biyu tare da sakin fursunoni kimanin 2,000. A yayin harin, dakarun ƙasar sun mayar da martani, abin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane 21 da suka haɗar da jami'an tsaro 18 da maharan guda uku. Hukumomin ƙasar sun ce an kama mutane 60 da a bisa hannu a lamarin, ciki har da tsohon jami'in soja wanda dogari ne a fadar shugaban ƙasar a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasar Mr. Koroma. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce zai sake tsayawa takara a karo na biyar, kamar yadda rahotanni daga kafafen yada labarai suka bayyana. Kamfanonin dillancin labarai a Rasha sun ce Putin ya yi magana ne akan kudurinsa a yayin wani taro da aka yi a Moscow. Lamarin da yana zuwa ne kwana guda bayan da jami'ai suka ayyana 15 zuwa 17 ga watan Maris ɗin shekarar 2024 mai kamawa a matsayin ranakun zaɓen shugaban ƙasa. Putin ya kasance akan shugabanci fiye da kowa tun zamanin Joseph Stalin, sa'annan idan ya sake cin zaɓe zai kasance shugaban ƙasa har sai shekarar 2030. Kakakin fadar gwamnatin Rasha Dmitry Peskov Tun da fari ya ce mutane da dama suna son Mr. Putin ya ci gaba da shugabanci, sai dai ya danganta da shi idan ya yi sanarwa. To daga fagen wasanni kuma, hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka ta fitar da sunayen mutane uku da za su iya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan Afirka ta na shekarar 2023. Ɗan wasan Najeriya da ƙungiyar Napoli, wato da ƙungiyar Napoli Victor Osimhen, da Achraf Hakimi na Morocco da PSG, da kuma Mohamed Salah na Liverpool da ƙasar Masar su ne suka yi ragowa zuwa matakin ƙarshe na wannan gasa. A ranar Alhamis 7 ga watan Disamba ne hukumar CAF ta bayyana sunayen nasu a shafinta na X, a yayin da ya rage saura kwanaki 4 a yi bikin a birnin Marrakesh na Morocco. A ranar Alhamis 7 ga dan wasan Senegal Sadio Mane shine yake riƙe da kyautar gwarzon dan wasan Afirka wanda ya lashe ta a shekarar 2022. A ranar 11 ga watan Disamba, a ranar Litinin ne za a yi bikin a Morocco. Za a bayar da irin wannan kyauta ga gwarzuwar ƙwallon ƙafa ta Afirka ta bana. A nan ma Manchester United a shirye take domin sauraron masu son ɗaukar ɗan wasan tsakiya na ƙasar Brazil Casemiro mai shekaru 31, da mai tsaron gida na Faransa Raphael Varane mai shekaru 30, da ɗan wasan Ingila Jadon Sancho mai shekaru 23, a daidai lokacin da manaja Erik ten Hag ke ƙoƙarin rage 'yan wasansa, inji jaridar Independent. Dan wasan tsakiya na Everton Jarrad Branthwaite mai shekaru 21 da mai tsaron gida na Crystal Palace Marc Guehi mai shekaru 23 ana na daga cikin waɗanda ƙungiyar Tottenham ke zawarci domin sake yi wa ƙungiyar fasali, inji jaridar Sky Sport. Dan wasan tsakiya na Everton Dele Alli mai shekaru 27 na gab da dawowa cikakken atisaye bayan murmurewar da ya yi daga raunin da ya ji. Hakan dai na nufin ba zai buga kowane wasa ba a wannan kakar wasanni, in ji jaridar Times. Fulham na son ɗaukar ɗan wasan tsakiya na Brazil Andre mai shekaru 22 idan ɗan wasan tsakiyar a watan Janairun baɗi. Wato idan ɗan wasan ya amince a watan Janairun baɗi, in ji jaridar Telegraph. Shugaban ƙungiyar Arsenal Mikel Arteta na son ɗauko Palhinha daga ƙungiyar Fulham, wanda watakila shine ƙarshen zaman ɗan wasan tsakiyar Ghana Thomas Partey mai shekaru 28 a club ɗin na Gunners, in ji jaridar Mirror. Manchester United da Newcastle na sahun gaba cikin masu zawarcin ɗan wasan gaba na Ghana Serhou Guirassy mai shekaru 27 daga Stuttgart, in ji jaridar Football Insider, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.